الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر، ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. إفادة الملك انظري لعجزنا ولتهدري، إفادة في المحضر تأتي لنا بالظفر. وبعد، hadaran shugaba na limamai baki ɗaya, shine Chairman Council of Ulama, wanda muke masa fatan shekara 100 nan gaba, shine kakan nan namu Alhaji Abduli. Hadaran sai hadaran babban shehunmu kuma yayana, shine limamin Gurmawa na Ashanti Region baki ɗaya, shine a Sheikh Alhaji Isa Mai Riga. Sa'annan hadara na Imamul Wa'az wanda yake a Sufi, hadaran dukkanin shehannai da ke tare da mu da malumma, khasatan dan uwana wanda ya amfanar da mu da zu, hadaran mai unguwa, wazirin addini da dukkanin sarakuna da wazirai da ke tare da mu, yan uwana almajirai, ina muku sallama ta musulunci, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala.
Alhamdulillah, hakikatan na yi matukan farin ciki da aka kyautata zato gare ni a wannan farfajiya mai albarka cewa in karanto tarihin maulanmu Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Kamar yadda malamin mu Malam Jibrin ya yi bayani, wannan maulidi maulidi ne mai tarihi. Da na so a ce masu wannan maulidi an kawo bidiyo an ɗauki wannan zama, domin tarihi ne ya dawo da kansa. Kamar yadda Malam Jibrin ya fada, wannan gida ya yi tarihi ƙwarai a cikin faila. Maulanmu Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, kamar yadda ya fada, a wannan gida ne masaukinsa. In ya shigo a Kumashi, a wannan gida yake, kuma a nan yake har Allah ya taimake shi ya ba shi daman ya hada ainihin dukkanin mutanen Allah baki ɗaya, ya hada zukatanmu a wuri ɗaya a cikin failan nan nasa, a cikin kuma tarika na Sheikh Tijani radiyallahu ta'ala anhu. Ya kai matuka, Shehu Ibrahim ya rubuta wake ya ambaci mai wannan gida, Sarki Amadu Baba, a ciki. Wanga baiti da Shehu Ibrahim ya yi a cikin Rihla, Allah ya ji kan halifanmu, shine halifan Sheikh Nasiruddin, shine Halifa Abdulhamid. Ina karanta wanga baiti cewa Shehu Ibrahim ya ce wa munzilil amiru Baba Ahmadu falam yazal tula zamani yuhmadu. Haka nake karanta shi mabni lil majhul. Halifa Abdulhamid rannan ya kira ni ya ce mini a wurin nan ya hamadu ne, tula zamani ya hamadu. Ya ce wai dalilin haka wannan mai wannan gida Amadu Baba ya kasance da Shehu Ibrahim ya zo ya saukar da shi a gidansa, shi da kansa yake yi ma Shehu Ibrahim hidima, kuma yana kai kawo cikin hidiman nan yana ta alhamdulillah, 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 yana ma Allah godiya da Allah ya sa ya rabanta da saukan wanga kutubi zamani a cikin gidansa. Ya ce to dalili kenan Shehu Ibrahim ya ce tula zamani ya hamadu. Ya ce Amadu Baba ya saukar da ni kuma yana mini hidima, kuma da'iman yana hidiman nan kuma yana ma Allah godiya, alhamdulillah, alhamdulillah. Shehu Ibrahim yana fada a ciki yana cewa wa munzilil amiru Baba Ahmadu falam.
يزل طول الزمان يحمد.
الله الله عباد الله، الله الله عباد الله.
عرفت في كماش قوما كرما وأمراء وفضلاء وعلماء.
الله الله عباد الله، الله الله عباد الله.
أولهم أميره الكبير نانا ترامب أمره شهير.
الله الله عباد الله، الله الله عباد الله.
ومنزل الأمير بابا أحمد فلم يزل طول الزمان يحمد.
الله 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 عباد الله، الله الله عباد الله.
الله كذا الأمير الفوتي أحمد الفتى وحبه في القلب دهرا ثبتا.
الله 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 عباد الله، الله الله عباد الله.
الله كذا الإمام العابد الفقيه شروم ثم زنه النبي.
الله الله عباد الله، الله الله عباد الله.
آدم وهو بابا والمقدم والواعظ المقدم المعظم.
الله الله عباد الله، الله الله عباد الله.
مترجم الخير لدى الأجناس أحمد بابا فهو لي ناسي.
الله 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 عباد الله، الله الله عباد الله.
والحاج هارون وعيسى والحسن قاد الأنام للمعاني بالرسا.
الله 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 عباد الله، الله الله عباد الله.
اختلفت ألسنهم والعقد متحد حقا لرب الحمد.
الله الله عباد الله، الله الله عباد الله.
أولهم هوسا وأهل زرما كذا دغم بل خير فيهم عما.
الله الله عباد الله، الله الله عباد الله.
أولهم هوسا وأهل زرما كذا دغم بل خير فيهم عما.
الله الله عباد الله، الله الله عباد الله.
وجاءني يربا كذاك موشي ووانغرا وجاءني منفرشي.
الله الله عباد الله، الله الله عباد الله.
كذاك كوتكولي وفرفر أتوا كذاك غنجا ومن الفيد رووا.
الله الله عباد الله، الله الله عباد الله.
وقوم غرما وبسنغ وفولا غاو ووالا أخذوا عني ولا.
الله الله عباد الله، الله الله عباد الله.
وقوم غرما وبسنغ وفولا غاو ووالا أخذوا عني ولا.
الله الله عباد الله، الله الله عباد الله.
Allah gurun shija'u wa kusasi wa lobi bargu da gati fa azalo nasabi.
الله الله عباد الله، الله الله عباد الله.
Allah basara adara.
القبائل سقاهم الختم التجاني القائل.
الله الله عباد الله، الله الله عباد الله.
Alhamdulillah, jama'a, mu duba yadda Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya zo ya hada hankulan mutanen Kumashi duka baki ɗaya. Wayanga kabilu da Shehu Ibrahim ya ambata duka ba gangan jikinsu ba, Shehu Ibrahim zukatansu ya kamo ya hada wuri ɗaya. Wannan ya manta shi Badagombe ne, wannan ya manta shi Bazabarme ne, wannan ya manta shi Manfurshi ne, wannan ya manta shi gashi gashi gashi, duka aka hadu wuri ɗaya. Ga jama'a, mu rabu da wani bambance-bambance, mu hada kanmu, da haka za mu samu yadda muke so. Allah ya kara ma Shehu Ibrahim karama. Shehu Ibrahim, maganar Shehu Ibrahim a duniya, irin aikin da Shehu Ibrahim ya yi yana da yawa ƙwarai. Sai ka rasa ta daga ina za ka kamo ka yi magana akan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. A taƙaice maganar da za mu yi, mu karanto haihuwa cikin minti 2. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, kowane ɓangare in za ka yi magana kan Shehu Ibrahim, a kowane ɓangare za ka samu Shehu Ibrahim bahari ne a ciki. A wurin ilimin Shehu Ibrahim za ka yi magana, ko wurin ainihin soyayya na Shehu Ibrahim zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko kuma a'a, a wurin sanin Allah za ka yi maganarsa, wurin wilaya za ka yi maganar Shehu Ibrahim, kai ko ta wani hanya Shehu Ibrahim maganar shi ba zai bai karewa. Shehu Ibrahim, ka duba wanga baitoci da na karanto, a ce malami ya ɗauki wayan kabilu ya mai da shi wake kuma ya yi yana bin bahari, ka san kamar wannan ya cika malami. Kuru-kuru Shehu Ibrahim yana gaya ma duniya ya ce: "Wa hal absarat aina ka misli sa'iran suluki wa jazbi wal ulumu fuyudu." Ya ce kai, barin tambaye ka, kai mai ido da kake ganin ababa, tun da idonka ke ganin ababa, idonka ya taba ganin iri na Ibrahim? Shehu Ibrahim ya ce kai, suluki a wurin sanin Allah, ka taba ganin wani arifi masanin Allah iri na ni Ibrahim?
Ba wani.
Wa jazbi, in ana batun jazaba ne, ka taba ganin wani majuzubi iri na? Ya ce kai, bari in gaya muku, wal ulumu, kai wurin ilimi na zahiri da batini masu kwarara, ana magana malami ya zauna yana magana na ilimi, karansa cewa ko ana buɗe masa Lauhil Mahfuzu ne. Shehu Ibrahim ya ce ka taba ganin malami iri na? Balle wurin faila gaba da yake nan yasa babu kamar Shehu Ibrahim. Yana daga cikin shaida da aka yi wa Shehu Ibrahim, lokacin da Shehu Ibrahim ya je Jami'atul Azhar ya ba da sallar Juma'a, ya yi hutuba ya ba da sallar Juma'a, yana bakin fata kuma a cikin Larubawa masu kaba ilimi. Da Shehu Ibrahim ya gama, akwai wani malami ana ce mishi Imamu Gazali, aka ce ya tashi ya yi ta'aliki akan zancen Shehu Ibrahim. Me ya ce? Ya ce lalle hankalinmu ya kwanta, ba mu da fargaba a kan ainihin mustakbal na musulunci, tunda a cikin musulmai an samu irin wanga bako namu, Shehul Islam a Sheikh Alhaji Ibrahim Yas radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu wa anna bihi amin. Anan su Jami'atul Azhar suka kira shi Shehul Islam. Ka san Shehu Ibrahim ya cika wurin komai. A wurin soyayyen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Shehu Ibrahim ya gaya mana ba da komai ya samu ya ci duniya ya fi kowa ba sai da soyayyen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akwai wasu ainihin tashe da suka yi a duniya, bol suke bugu, kaga mai shi yayi tashe a ce wannan duniya ba kamar shi, su Messi, su wane ne wane ne, Cristiano Ronaldo ko menene ya sunan su, ga sunan yayi tashe duniya ana so a gan wani boxing yake yi, yayi tashe da boxing aka ji sunan su, su Tyson, ga su ga su ga su ga su. Shehu Ibrahim ya ce a'a, ni nawa tashe ɗaukaka na bitaha da soyayyen Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam, duna darbin wala waqzi, ba duka nake yi na yi tashe ba, kowa na haɗu da shi, duk wanda ya tunkare ni na yi masa duk menene. Na ce ishara Shehu Ibrahim yake yi wurin duka, yana maganan boxing ne, ana boxing a yi tashe a zamanin munga. Shehu Ibrahim ya ce shi nashi tashen ba da wannan ba ne.
Wala wakzi, ba shurin mutane nake yi ba. Wannan nace ishara yake zuwa ga buga ball, ba ƙwallo nake bugawa na yi tashe ba. Yace bi Taha, da soyayyen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, har ya kai Annabi ya yarda da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, kuma ya yi bashi garanti cewa duk soyayyen da yake yi masa, soyayyen nan karbabba ce. Har Shehu Ibrahim ya gaya mana, mu kuma masoyansa bukatanmu ya biya. Ya ce laqad faza ahbabi janaw garsa hubbihim mataki la barham al khadim al munakkizu wa qad qala mamduhi fa inni mufawwid umuri ila barhama fa huwa al munaffiz. Shehu Ibrahim ya ce wallahi hakika laqad faza ahbabi, masoyana bukatan ku ya biya. Janau garsa hubbihim, masoyana duka kakansu ta yanke saka, bukatan ku ya biya ku masoyana. Ya ce tun lokacin da aka ce Barhamu alhadimu, wannan hadimin nan na Annabi sallallahu alaihi wasallam, munakkizu, shi ke samakar da halitta ga barin hallaka. Kamar mun tambayi Shehu Ibrahim maganan kan gaba mu gane ba, shi ya ce wa kad qala mamduhi fa inni mufawwidu umuri ila barhama fa huwa almunaffizu. Yace hakika mamduhi, wanda nake yabo, wa Shehu Ibrahim ke yabo? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shehu Ibrahim ya ce hakika wanda nake yabo, masoyi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, kala ya fada bakinsa kunni na, ya ce inni mufawwidu umuri ila barhama. Ya ce Annabi ya ce ni Annabi sallallahu alaihi wasallam lamari na duka ufawidu, na mai da lamari na duka zuwa wurin Ibrahim Anyas, fa huwa al-munaffiz. Ibrahim Anyas shi ke zantar da umarni na duka baki ɗaya. Ka san Shehu Ibrahim ya samu yadda a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To da ya ce masoyansa bukatansu ya biya, zai yiwu a tambaya su wane ne masoyan Shehu Ibrahim? Yana yiwuwa kana ganin kai ne masoyin Shehu Ibrahim, amma mu tambayi Shehu Ibrahim wane ne masoyanka, inda za mu kai mu yi haihuwa. Shehu Ibrahim ya faɗa cikin wasiya da ya yi, risala da ya yi, Risalatul Muntakim. Shehu Ibrahim bayan ya yi maganansa ya ce ithnani laisa minni majzubun lam yasluk wa salikun lam yajzib in bakiya ala halihima wa waqafa an sayrihima. Inda muke buƙata mai Shehu Ibrahim ya ce, ku ji su wane ne masoyan Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim ya ce wa inni sha'ani kama alimtum, man arada an yakuna ma'i fi hali falyasluk tariki fil aqwali wal af'ali بامتثال الأوامر واجتناب النواهي في الظاهر والباطن والتعطش والتشوق إلى الوصول إلى مرضاة الله. وأما من ينتسب إلينا ويرتكب من مخالفة الشريعة المطهرة الشريفة باتهام المحرمات وترك المأمورات فأشهد الله وأشهدكم أني بريء منه. Shehu Ibrahim, mu ji su wane ne masoyan shi. Ya ce ni dai lamarina kamar yadda kuka sani ne, lamarina duka na Allah ne, wanda kuma ke son ya kasance masoyina kuma ya kasance shi nawa ne, falyasluk tariki, me shi ya bi hanya na, fil aqwali wal af'al, maganganunsa ya kasance irin nawa, wal af'al, ayyukan shi ya kasance irin nawa. Don Allah mu tambayi kanmu, Shehu Ibrahim aikin shi zage-zage ne? To in kai muridi ka samu kanka kana zagin shehannai ko wani shehu, an ce wanga muridi dan wanka ma ba daidai ba ne ka zage shi, balle wani shehun tarika. Kana ganin wanga ne shehu na, wan ba shehu na ba ne, har ya kai ka kan zagin wani shehu, ba aikin Shehu Ibrahim ba ne. Maganganun shehu, wato in kana son ka zama nashi, maganganun ka ya zama irin nashi, wal af'al, ayyukan ka ya zama irin nawa. Shehu Ibrahim ya taba aikin banza? A'a, aikin Shehu Ibrahim duka aikin alkhairi ne. To Shehu Ibrahim, wan kana son ka zama nashi, aikin ka zama haka. Sai a ƙarshe Shehu Ibrahim ya ce amma manyan tasibu ilaina, wanda ke da'awan shi nawa ne, shi masoyina ne, amma sai kuka gan shi yana aikata abin da ya saba ma shari'a Bittihamil muharramat, shine yana kusa ma ababan da Allah ya haramta. Abin da haramun ne, abin da haramun ne, amma kuka ga yana aikatawa. Wa tarkil ma'amurat, ababan da shari'a yayi horo a aikata, bai aikata su, bai sallah, bai azumi, yana wasu ababan da yake shari'a yayi umurni bai aikatawa. Shehu Ibrahim ya ce fa ushhidullah, ya ce ya Allah na ɗauke ka shaida, wa ushidukum, kuma da kuka ji wanga zance na ɗauke ku shaida, anni bari umminu, cewa wannan wanda ke da'awan shi masoyi na ne, shi almajiri na ne, amma yana aikata abin da ya saba ma shari'a, anni bari umminu, ni Ibrahim na kuɓutar da kaina gaba da duniya ban san shi ba, lahira ma ban san shi ba. Don Allah mu doki wannan mu jeji kanmu mu gani ko mu masoyin Shehu Ibrahim ne. To Allah ya sa mu iya mu zamo masoyan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Da haka ne wannan zance da Shehu Ibrahim yayi, laqad faza ahbabi janau garsa hubbihim mataki la barhamul khadimul munakkizu wa qad qala mamduhi wa inni mufawwid umuri ila barhama fa huwa al munaffis. Lokacin ne za mu samu ainihin tabbatan wanga magana a kanmu. Allah ya saka mu Shehu Ibrahim da alkhairi. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, kamar yadda ya zo a cikin littafin nan na Sheikh Sukairij mai suna Al-Hijaratul Makkiya, yana cewa su Shehu Ibrahim asalin su sun danganta ne zuwa ga darin nubuwa alaihi salatu wassalam. Shehu Ibrahim asalin su sharifai ne, jini na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Haka an samu ruwaya daga Muhammad al-Khalifa, yayan su Shehu Ibrahim, yana cewa asalin su daga Larubawa ne kuma a jini na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Menene dalilin wannan kuwa? Shine wai wani balarabe wanda yake yana daga cikin diya na sarakuna, basarake ne, sa'an nan kuma jika ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sharifi. Shi ne ya taso daga ƙasashen Larubawa. Wani ruwaya aka ce a daga Hijaz, ya taso daga ainihin Algeria. Ya tashi yana yawon duniya, yana karatun duniya. Wanga balarabe kuma dan jinin sarauta, ana ce masa Ridal Akbar. Shi wanga Ridal Akbar yana yawatawa, ya shiga wanga kasa, ya shiga wanga kasa, har Allah ya kawo shi a kasan Senegal. Lokacin ya zo a kasan Senegal a zamanin wani sarki ana ce masa Damir Kajor. Wanga sarki ya karɓi bakoncinsa, ya zaunar da shi, suna cin amfanin wanga balarabe. Jin daɗin zama da shi, sai wanga sarki ya ɗauki ‘yarsa, ana ce mata Jail, ka ce Jaila ko ka ce Jaili ko ka ce Jai, shi zancen suna kowa da yadda yake kira. Gashi Ramadan ma yawanci labaran suke kira. Ce sa ka ce Jai ko ka ce Jaila ko ka ce Jail, sunanta kenan. Aka aurar da ita, sai ya aurar da ita ya ba wanga sharifi Ridal Akbar. Kaga shi basarake, sa'an nan kuma aka auren masa da kuma ainihin sarauniya. Kaga an samu sarakai biyu kenan aka haifi. To wannan Ridal Akbar shine da Allah ya bashi haihuwa, ya samu ɗa namiji, sai ya sa masa suna Samba. Ya sa masa suna Samba. To wanga Samba shine wasu ke cewa wai ainihin matan ga da aka aurar da ita aka bashi, she yana kiranta da suna Anisati. Anisati bi ma'ana mai ɗebe mini kewa. To haka ake kira, sai ya zama wasu yayi nauyi akan harshen su, ba su iya cewa Anisati, she suna kira Nyas, Nyas, Nyas. Wai to daga nan aka samu wanga lakabi nasu na Nyas, wallahu a'lam. Wasu kuma suka ce a'a, dangana shi Samba shine ya kamu da ciwon ido, sai ya zama walfawa suna zuwa ziyarar shi, sai suna tambayansa game da ainihin ciwon idonsa, wai suna fada da yaren Walfu, suna cewa ya Samba sabat bi mun Nyas. Wai to daga nan haka samu wangan Nyas Nyas, wallahu a'lam. A taƙaice ana musu lakabi da Nyas. To wanga Samba shi ma da ya haifi ɗansa sai ya sa masa suna Muhammadu Amin. Muhammadu Amin shi ma da ya haihu sai ya sa ma ɗanshi suna Bakar. Bakar shi ma da ya haihu Da namiji sai ya sa masa suna Mademba. Shi Mademba shi ma da ya haifi ɗansa namiji sai ya sa masa suna Muhammad. Saidi Muhammad shi ma sai ya haifi Saidi Alhaji Abdullah, walidin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Saidi Alhaji Abdullah sunan shi kenan Alhaji Abdullah, sunan baban shi Muhammad Inyas. Walfawa suna yi ma baban Shehu Ibrahim take da cewa Inyas Bamba Abdullah Barfal Jihati Dembagai Samgan Samgiya. Suna masa take haka. Sai ya auri mace mai suna Nana Aisha, ‘yar wani shugaba mai suna Saidi Ibrahim. Nana Aisha ita ma walfawa suna mata take Mama Astu Janka iyayi bayi. Aka daura aure a tsakaninsu. A taƙaice, kamar yadda aka samu ruwaya daga Saidi Aliyu Sise karramallahu wajaha. Saidi Aliyu Sise shi ma ya samu labari daga kanin Shehu mai suna Saidi Abubakar Sirin Bai. Saidi Abubakar Sirin Bai yana cewa uwar Shehu ta kasance mai tsananin biyayya ne zuwa ga baban Shehu radiyallahu ta'ala anhu, kuma ta kasance mai riko da addini ce, sa'an nan mai yawan zikirin Allah ce, mai yawan biyayya ne zuwa ga wanga miji nata. Tun lokacin da Allah ya sanya ta ƙarƙashin baban Shehu, bata taba yin wani abin da ya bata masa rai ba, har ya kai baban Shehu ya sa mata albarka, har ya bar duniya yana mai yarda da ita. To ita wanga Nana Aisha ita ne Saidi Sirrin Bai ya samu labari daga gare ta, mu ma muka samu daga shine a Saidi Aliyu Sise. Ya ce uwar Shehu radiyallahu ta'ala anha tana cewa farkon wata da ta ɗauki cikin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, ta yi mafalki a cikin kwananta, ta ga kamar tana saye a wani wuri maɗaukaki, a karkashinsa rijiya ne. Sai ta ga alaman ga wata ya hudo ta mahudansa, watan nan ya tsage, da ya zo ta ga alaman kamar watan nan ya shige a cikin wanga rijiya. Daga nan ta falka. Da gari ya waye sai ta je ta koro ma baban Shehu radiyallahu anhu, sai ya ce ki ɓoye wanga lamari naki, amma muna kaunan zai zamo alkhairi nan gaba. Tana cewa haka take tare da cikin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu har Allah ya kawo watan Rajab. Watan Rajab ya dace 14 ga wata, hijira yana 1318, ranar Laruba. Riwayan farko kenan. Riwayan sahihi wanda mu muke aiki da shi shine kamar yadda Shehu Alhaji Harun Muhammad Attijani ya tambayi Saidi Aliyu Sise game da tarihin haihuwar Shehu, sai ya karantar da shi, ya nuna masa cewa an haifi Shehu ne 15 ga watan Rajab, ya dace ranar Alhamis, hijira na da 1318 ko 1321. Ya dace a cikin watan Oktoba kenan, 17 ga watan Oktoba 1900. Uwar Shehu ta ce ta wayi gari a ranar Alhamis nan 15 ga watan Rajab. Ta ce bata ji wani alaman haihuwa tare da ita ba sai da aka kai bayan sallan azafar. Bayan sallan azafar ta ji alaman cikinta yana motsawa. Tana cikin wanga hali, Allah bai kaddara haihuwar Shehu Ibrahim ba, sai bayan la'asar sai ta ga hasken Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya bayyana gare ta.
ألف الصلاة